Narko da wato masifa ta farko da mai yanke zumunci zai iya fadawa ita ce wato la'ana da tsinuwa ta Ubangiji tabaraka ta'ala.
Subhanallah, subhanallah.
Kenan mai yanke zumunci tsinanne ne, tsinannen Allah tabaraka ta'ala.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Kuma shi yanke zumunci a cikin martabobi na zunubi, to shi yanke zumunci ko da ke zunubi na da martaba ne, sai dai in ce kashe-kashe ko a cikin kashe-kashe na zunubai, wato yanke zumunci wato yana cikin manya-manyan gaba-gaba wa'inda Allah tabaraka ta'ala baya bari.
Na'am.
Ya zo a cikin Alkur'ani mai girma cikin suratu Muhammad, Allah tabaraka ta'ala ce fa hal asaitum in tawallaitum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum. Kun yanke zumuntan ku. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to Allah tabaraka ta'ala ce ulaika alladhina la'anahumullah. Su masu yanke zumunci su ne Allah tabaraka ta'ala ya tsinewa ya la'ance su.
Na'am. Subhanallah, subhanallah.
Fa asammahum, ya mai da su kuma bebaye ko kurame, ba sa jin gaskiya, wa ama absarahum, kuma ya mai da su makafi, makafin dole, tun ba sa ganin gaskiya.
Subhanallah.
Saboda haka za ka ga a duk lokacin da aka ce maka zunubi kaza sababin shi tsinuwa.
Subhanallah. Yanzu a nan an nuna me yanke zumunci tsinanne ne. Wanda Allah ya tsine masa, menene abubuwan da za su faru da shi?
Yawwa, abin da nake son in kawo kenan yanzu.
Na'am.
Na ce duk lokacin da ka ji an ce me kaza tsinanne ne, wasu suna wasa da wannan abin. Kamar misali zan yi, an ce mai tsaga jikinta ko mai tsaga jikin shi ko mai zane irin wannan zanennuka tattoos.
Musamman yanzu ma gashi na ya zama ko ina.
Ya zama fashion ma tattoo. Mai yin tattoo tsinanne ne, wanda zai sa aska ko ya sa kowata ala ce ya ƙona jikin shi ko ya tsinanne ne. Mai ƙara gashi tsinanne ne. Wanda ke
Tsinanniya ce. Wanda aikin mata ne yawanci.
Yau wato mace mai ƙara gashi da wanda za ta ƙara da wanda za a ƙara ma duka tsinannu ne. Sa'an nan Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa mai yanki giranta ita ma tsinanniya ce.
Na'am.
Ga sanar da dama kuma sai ka ga mutane suna ta rayuwarsu, an ce akwai tsinuwan Allah kuma su ga su ta rayuwarsu.
Na'am.
In aka ce Allah ya tsine wa mutum, to ya shiga cikin babban lalacewa.
Na'am.
Daga cikin alamomi sai ka ga mutum ba shi da albarka a rayuwa. Sai ka ga ai ta nema, ai ta nema, ai ta nema, Allah tabaraka ta'ala ya hana albarka. Ka ga mutum yana samu kuma Allah tabaraka ta'ala ya tabbatar mishi da duk wata wato sababi ko kuma wani dalili na jin daɗi na duniya duk Allah tabaraka ta'ala ya bashi, amma sai ya rinka mishi azaba da abin da ya bashi. Allah tabaraka ta'ala ya hana shi albarkan 'ya'ya, ya hana shi albarkan dukiya.
Wani ga dukiyar amma ba iya bacci.
Yawa, ya kasance dukiyar tana yana da dukiyar, Allah ya bashi duk wani sababi na jin daɗi, amma in zai bacci wallahi sai ya allura ko sai ya sha magani.
Subhanallah.
Akwai na rashin lafiya ban da shi, akwai wanda musiba ce kawai.
Subhanallah.
Sai ka ga wani shi saboda tsinin cewa ya mallaki komai amma yana rayuwa rayuwar matsiyata. Rayuwar matsiyata, in ka gan shi ba za ka ce ya mallaki kwabo ba. Saboda to Allah tabaraka ta'ala ya riga ya tsine masa. Ko kuma kaga ya samu abin amma abin ba shi da albarka, kaga kamar ana cinna musu wuta.
Subhanallah.
Ko me ya samu a rayuwa baya albarka, gama ana ƙona su duka wannan.
Kenan yanzu da mutum zai ga wannan makamancin haka, cikin mafita ya yi ta ƙoƙarin tuno zumuncinsa, istighfari ga Allah.
Yawwa, ya tuna zumunci, ya istighfari, duka ababen da ya san yana da naƙasu ko tawaya a ciki ya ƙoƙari ya cika.
Na'am. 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 Akwai wani mutum da ya zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, yake tambayan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka gaya min aikin da Allah ya fi kyama.
Alayhi salatu wassalam.
Ina so ka ɗan ƙarasa mana wannan hadisi ɗin.
Eh.
Hadisin abin nan Ya'la, Abu Ya'la ya kawo shi, Sheikh Albani ya inganta shi.
Na. Na'am.
Na'am.
Tabbas daga cikin wato zunubai da Allah baya so kuma yake kyaman su akwai yanke zumunci.
Na'am. Na'am.
Don kamar yadda ka kawo ɗaya daga cikin Abu ya rawaito hadisin ɗaya daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo wurin Annabi alaihi salatu wassalam yake cewa ya annabin Allah, wani aiki ne Allah ya fi kyama, wani aiki ne Allah baya so?
Na'am. Wani aiki Allah ya fi kyama? Sallallahu alaihi wasallam. Qala al-ishraku billah.
Na farko sai ya ce shirka ga Allah tabaraka ta'ala. Sai ce sai mene? Sai ce sai yanke zumunci.
Allahu akbar.
Ka kama an gwama da shirka da yanke zumunci sun shiga targo ɗaya.
Allahu akbar. Subhanallah.
Saboda haka kaga yanke zumunci bala'i ne. Sa'an nan kuma ya tabbata hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa kowane zunubi ana sa ran Allah zai iya gafartawa,
Na'am.
Allahu akbar.
Ko kuma ya ɗaga ma mutum ƙafa. Ya ɗaga ma mutum ƙafa yi ta zunubin shi. Amma Allah bai mishi kamu, bai gaggauta kamunsa ba.
Allah.
Amma kaga zunubin da tun a nan duniya Allah ke kama mutum da Ba a ɗaga ƙafa, to shine yanke zumunci.
Ba a ɗaga ƙafa. Wannan hadisi ne annabi ya faɗa.
Hadisi ne kuma ingantacce.
Allahu akbar.
Malamai sun inganta shi, Imam Muhammad Tirmidhi sun rawaito shi, kuma hadisi ne ingantacce.